Mu san tarihi. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin abubuwan da suka faru a nan gida Najeriya ko yankinmu na Afirka ko kuma sauran sassan duniya baki ɗaya. To jama'a, kamar yadda kuka sani dai, muna nan a bayaninmu na yanayin yadda Turawa suka shigo yankinmu da ake kira Najeriya, da kuma yanayin yadda suka zo suka kafa turakun al'amurorinsu wanda ya ba su damar kafa mulkin mallaka. Kamar da yadda za ku iya tuna, mun yi muku bayani cewa su dai Turawa sun zo a mataki uku kafin kuma su zo su kafa mulkin mallaka. Waɗannan matakai uku su ne: da farko sun zo a matsayin 'yan leƙen asiri ko 'yan yawon gano ƙasa, wato explorers. Mataki na biyu kuma sun zo a matsayin masu yaɗa addinin Kiristanci, wato Christian missionaries. To kuma sai mataki na uku wanda za mu duba a yau, wato matsayin 'yan kasuwa masu ƙulla alaƙar kasuwanci, wato traders a Turanci. Kamar yadda muka faɗa muku baya cewa Turawa sun fara zuwa yankin Afirka ko kuma yankin da ake kira Najeriya a yanzu tun cikin ƙarni na 16, wato 16th century. Sai dai a wannan lokacin sun ta'allaka ne da cinikin bayi, inda suke kama 'yan Afirka baƙaƙen fata suke bautar da su a ƙasashensu na Turawa ko kuma a gonakin rake da suke da su a yankin Amurka. Kuma mu'amalar Turawa ta taƙaita ne zuwa bakin teku, yankunan da suke bakin teku na ƙasashen Yarabawa da kuma ƙasashen Kalaba da ƙasashen Niger Delta. To amma daga baya Turawa suka daina cinikin bayi kuma suka ce cinikin gaskiya da gaskiya, wato legitimate trade, suke so a yi yanzu. Don haka ne ƙasashen Turawa irin su Ingila da France suka dinga turo 'yan leƙen asiri zuwa cikin Afirka domin su gano musu yadda Afirka take da kuma yadda za a kafa alaƙar kasuwanci. A shekara ta 1886 gwamnatin Ingila ta ba wani kamfani mai suna Royal Niger Company damar ya zo yankin kogin Niger domin kafa ikon kasuwanci. Shugaban kamfanin shine wani baturen Ingila, ɗan kasuwa kuma masanin mulki mai suna Sir George Taubman Goulder. Babban abin da gwamnatin Ingila ta umarci George Goulder da ya yi shi ne tabbatar da cewa ya kafa ikon kasuwancin Ingila a yankin arewa da kuma kudu da kogin Niger, wato arewaci da kuma kudancin Najeriya kenan idan za mu faɗa a dunƙule. Haka kuma sun buƙace shi ya share fage domin kafa mulkin mallaka, wato colonialism a Turanci. A hankali a hankali kamfanin Royal Niger Company ya kafa cikakken ikonsa a yankin arewa da kuma kudanci na kogin Niger. Waɗannan yankunan da suke a arewa da kogin Niger sun haɗa da ƙasar Bida ta Nufawa, ƙasar Kwantagora, ƙasar Yawuri, ƙasar Zazzau da kuma sauransu. Haka kuma daga kudu ya haɗa da yankin ƙasar Ibira, ƙasar Igala, ƙasar Kwara da ƙasar Benue. Daga bisani har sai da ta kai Sir George Goulder yana ƙulla yarjejeniya da sarakuna akan yadda za a mulki ƙasa, har ya samu iko yakan iya cire sarki kuma ya naɗa sarki. A shekara ta 1900, wato 1900 a Turance, gwamnatin Ingila ta karɓe dukkan ayyukan kamfanin Royal Niger tare da hutar da shugaban kamfanin, wato Sir George Taubman Goulder, har ma ta ba shi lambar yabo a bisa aikin da ya yi mata. A wannan shekarar ne kuma gwamnatin Ingila ta turo Sir Frederick Lord Lugard, masanin mulki kuma soja, da ya zo arewacin Najeriya domin ya tabbatar da mulkin mallaka da kuma kafa shi. Don haka ne Sir Frederick Lord Lugard ya zo ya sauka a yankin arewacin Najeriya domin kafa mulkin mallaka.